Faɗi abin da ya hana mu bacci, yanzu kuma zaki sake faɗan abin da zai hana mu cin abinci? Wannan wani irin rayuwa ce?
An faɗa ɗin, ki banni kawai in faɗa musu gaskiya. Dole ne in faɗa musu gaskiya. To me za su yi? An yi ne dole kuma sai na gaya musu.
Wai me hakan ne? Komai nata ku ne nan, ba ta wani nuna bambanci tsakaninmu da ku, kuma yanzu ta mutu ta bar duniya, ku je kuna gaya mijinta wai a hotel ta rasu, bayan sun yi waya da ita kuma ya dawo ya same ta a cikin gidan.
Yoke in an ce tone-tonen za a yi, har uwar ta kuma ba za ta tsira ba.
Ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina. Darasi na farko, kawai a kara mutunci yafi rayuwa da kunci. Amma kwa dole a jure zafi, tsini da kaifi, duka babu ruwansu da ƙarfi, gobe ba ta da nisa. Mi abin da ya dace da mu mana tun yau, mu tsarkake zuciyar mu fatin yau, gyara rayuwar mutum yau. Ga wuri ga waina, ga wuri ga waina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Gaskiya bai kamata ki gaya mishi wannan maganar ba.
To wai ke ni na ma san na faɗa ne, raina ne fa ya ɓaci.
Amma ya kamata ki control ɗin kanki a gurin. Duk abin da ya gaya miki ki yi haƙuri, bai kamata ki biye mishi ba.
Ke wallahi ni ina so na auri Abdullahi, ina so ya zama mijina wallahi. Ko dan ya gane mata ba duka haka muke ba. Dan Asma'u ta ɓata masa rai, ai bai kamata ya ɗauki mata duka haka muke ba.
Amma Farida ke dafa kin yi kuskure. Idan ya mutu fa ki ba su taɓa barin mu ba wallahi.
Mutuwa ba kika ce Maryam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Kin ga ki daina wannan abu, ki zo ki taso babban gurin nan.
Kin ga to yanzu mu koma gidan sai mu ga ya mutu ko yana raye, wani hali yake cikin, mu je gidan dan Allah.
Amma ba ki da hankali ko? So yake mu koma kenan su kama mu?
Ba komai, mu je kawai dai mu ga wani hali yake ciki, ai yafi akan mu tafi gidan, mu je dan Allah, mu je. Mu je zo.
Wallahi idan muka koma sai sun kama mu.
Kin ga zo mu je, ba komai ba ne ba, zo mu je mu koma gidan yanzu mu je.
Kina ku da hankali kuwa?
Wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka sa bai mutu ba. Wa ya kira ki?
Lamba ce, ban san waye ba.
Ɗauka, ɗaga kawai, ɗaga.
Kai Maryam, ku ne kuka je gidan Asma'u kuka kashe mijinta ko?
Wallahi ba kashe shi muka yi ba. Duk laifin na Farida ne, cewa ta tana son shi, shi kuma ya ce baya son ta saboda tana bin maza. Me ma kika ce? Cewa ta yi matar shi ma tana bin maza.
To wallahi an ce ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ta ce miki?
Farida mu bar gurin nan. Zo mu tafi.
A'a, mu koma gidan.
Ba ki da hankali, zo mu tafi.
Ga wuri ga waina, an yi yankan ƙauna, da baki an zazzana bai yi tasiri ba.
Duk a janye buƙatu zuciya ta wadatuwa tunda an wa'azi.
Likita, wai me yake damunsa ne?
Wai me ya same shi ne?
Wallahi wasu yara ne suka gaya masa wata magana mara daɗi har ta sa ya suma.
Makarantu tunda an
To su wane ne waɗannan 'yan mata ko me suka gaya masa?
Wallahi ban san me suka gaya masa ba, amma wasu ƙawayen Asma'u ne.
Buɗe baki har
Abdallah, kai mana bayani mana me suka ce maka, muna sauraron ka.
Doshi magauta ba ka sake shiri ba. Ga wuri ga waina ga akushi ga kuma mai ƙauna.
Cewa suka yi wai matata a hotel ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi Allah ƙarya suke yi, a gidan nan muka ga gawarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zan so ku bashi ya huta. Ku daina ɗaga masa hankali hajiya. Jininsa ya riga ya ɗan hau.
Dan Allah ku daina wannan kukan. Kada ku ƙara ɗaga masa hankali mana.
Ina Farida?
Wannan wace irin rayuwa ce? Wace irin masifa ce? Ya za a yi su Maryam su yi wa Asma'u haka? Bayan ta riga da ta mutu su jefe ta da mummunar kalma a gaban mijinta saboda Allah. In ba su rufa mata asiri ba, ai ba su tona mata asiri ba.
Wai tukunna ma Umma, wannan abubuwan da suke yi yanzu da a ce shi ya faɗi ya mutu, yanzu wa za a ce sun kashe shi fi sabilillahi? Wannan ai zalunci ne.
Haka ne, kuma da za su ce a hotel ta mutu, ya aka yi suka ɗauko ta suka kawo ta gida ba tare da an gansu ba?
Umma, wallahi ƙarya suke, kawai so suke su ɓata mata suna.
A'a. To wai me kawo duka wa'annan maganganun?
Ba wani abun ba ne. Ca ta ce tana son Abdul, shi kuma ya ce baya son ta, ba zai aure ta ba, saboda tana yawon banza tana kwana a hotel hotel, shi ne musabbabin wannan tashin hankalin.
To wallahi Umma, a bincike su, akwai abin da suka sani, a bincike su.
Gaskiya ne.
Sun san wani abu.
Allah ya mana maganin su.
Wallahi na fi tunanin duk wannan maganganun sharri suka yi mata.
Sharri suka yi mata, amma Allah yana nan.
Amma wallahi Farida kin jawo mana matsala.
To ni wai ya zan yi? Me yasa ya faɗa mun bakar magana? Kawai dan na rama sai ya faɗi ya suma? Ya san ba zai iya ba ya fara?
Ni wallahi tsoro ma nake ji, kada wani abin ya je ya faru.
Ke fa kin cika tsoro. Ni abin tsoro a nan gurin. Ban fa taɓa jikin Abdallah ba ya faɗi ya suma. Magana kawai ya faɗa min nima na mayar masa. Don haka ni duk inda aka je me na yi ma tukunna, in ma an ce an kama nan ko za a kama ni, in an kama ni me za a yi min? A ce min na yi me?
Wallahi, wallahi Allah Farida, idan mutanen suka kama ki, na rantsa da girman Allah sai sun ɗaure ki. Ni babu ruwana, saboda ni rakiya ne, ni babu abin da na faɗa, ni ban yi magana, ke kika yi magana.
Cabɗijo. To ni duk inda aka je, inda an tambaye ni me ya faru da Asma'u, faɗa zan yi, ina ruwana.
Wato zaki je ki ƙara janyo mana wani sabon mahaukacin ko?
Wani sabon mahaukaci? Magana ce fa ta fatar baki. Duk inda aka je kuma ni zan iya mai da magana. In an tambaye ni, ni ban ga laifina ba. Me laifina a cikin nan gurin? Kenan ni ne mai laifi. Shi baki ga abin da ya mun ba. Kin goya masa baya. To yayi kyau.
Gaskiya Farida baki kyauta ba har ga Allah.
Abdallah, wannan maganar da gaske ne kuwa?
Gaskiya ban yarda ba.
Amma dai zan bincika don tabbatar.
To idan haka ne, ya aka yi aka dawo da gawarta gida?
Wallahi ban sani ba Hajiya. Amma dai abin da yaran suka faɗa kenan.
To abin da suka faɗa shine gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Ni Hajiya ba ma wannan ne fi damuna ba, maganan yaran nan ita fi damuna wallahi.
To yara ba mun riga mun gama maganar su da kai ba?
Ba wannan ba Hajiya.
To me ya faru kuma?
Cewa suka yi a cikin yarana akwai guda ɗaya wanda ba nawa bane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Abdallah, kakka yarda da wannan magana. Kakka kuskura ka saka wannan magana a cikin zuciyarka. Wannan kawai makirci ne irin na 'ya mace. Ka san me nake so da kai? Ka kira min Labahani yanzun nan, ka ce masa ina son magana da shi.
Hello, Abdallah.
Ka zo Hajiya na son ganin ka.
Ok, to ga nan zuwa.
Kawai a kara mutunci ya fi rayuwa da kunci, amma kwa dole a jure zafi, tsini da kaifi, duka babu ruwansu da ƙarfi.
Al-Yusra, Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra
ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Tunda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Ihwatul iman, أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمات. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa neman ilimi dole ne, farilla ne akan duk mutumin da ya ansa sunansa musulmi, akan duk matar da ta ansa sunanta musulma. Da wannan dalili ne yasa muka zo muku da wannan makaranta tamu mai suna Miftahul Ulum, wanda za mu riƙa koyar muku da karatuttuka na addini wanda za ku san addinin ku, ku yi shi kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah ya koya, ku yi shi yadda aka ce. Wa'annan littafin da za mu karanta muku su ne: za mu karanta muku ƙawa'idi, za mu karanta muku hadari, za mu karanta muku shimawi, za mu karanta muku arba'una hadisan da kuma ragowar littattafai na addinin musulunci wanda sai an yi karatunsa ne za a iya bautawa Allah kamar yadda ya ce.
Wannan dama ce a gare ku matasa, 'yan mata, har ma samari, kai har ma manya-manya.
A duk inda kake a faɗin duniya, ta hanyar WhatsApp kawai muke koyarwa. Ga duk mai buƙata, muna karɓar ɗan kuɗi ƙalilan ne a hannunsa wanda bai taka kara ya karya ba, kuma haka zai koyi addininsa a cikin wannan makaranta tamu.
Ga duk masu buƙatar wannan dama, za ku nemi mu ne a wannan namba kamar haka. Muna godiya sosai.
Ni na ji ikon Allah. Daga faɗan magana kawai duk sai abu a takura mun?
Wato takura miki ma ake yi. Shikenan Farida, tunda biki san abin da kika aikata ba. Kinga.
Na shiga uku. Ko ya ji labari ne?
Ta yaya ba zai ji labari ba? Kin manta mijin Halimatu ne? Ƙanwar Asma'u?
Ni dai ba ruwa na, na san halin ɗan Abba.
Ai na faɗa miki. Biki san wannan surutun naki abin da zai haifar ba.
Maryam, je ki rufe ƙofar gidan nan, tashi je ki rufe ƙofar gidan nan, kin gani ma sake kira na yake. Na shiga uku. Na shiga uku.
Umma, ni fa tsoro nake kada a ce duk wannan maganganun da suke faɗa a kanta gaskiya ne.
Haba Anta Halima, ta ya maganan nan za ta zama gaskiya? Duk da ta mutu ta bar duniyar nan, amma halayenta kaf ciki wanne ne ba mu sani ba. Kawai sharri ne fa, sharri ne da makirci, ba ma maganar gaskiya a cikin maganar nan.
Amma a ce fi sabilillahi saboda ba ta raye sai su shiga faɗan maganganu iri-iri dan suna ganin ba ta nan balle ta kare kanta?
Ai ni wallahi anti da zan san gidan su Maryam ɗin nan da sai na je na same su sai sun faɗa min gaskiya, kila ma yanzu haka sharri suka yi mata.
Asiya, ba inda za ku je. Wannan magana ba za ta canji ba. Sun riga da sun faɗe ta. Allah ne mai warware wannan magana. Ku yi haƙuri kawai ku bar wa Allah, kun ji?
Haba Umma, ya za ki sake min gwiwa kuma? Zuwa kawai fa za mu yi tambaye su, na san ma dole za su ƙaryata.
Ai in dai muka je suka ƙaryata duk wannan maganganun da suka zauna suka zazzabga, wallahi kotu ce za ta raba mu da su.
A'a, dan Allah ku bi a hankali, kar ku je ku yi hauka. Ku bi a hankali, komai yayi farko zai yi ƙarshe, Allah zai warware, kun ji ko?
Anti Halima, ko kin san gidansu ne?
To, da dai na san gidansu Maryam amma gaskiya na manta. Amma na taɓa raka marigayiya, ina dai jin a gandun albasa yake.
Ki a gandun albasa, amma dai za ki iya gane gidan aiko.
Hello?
Hello Halimatu.
Ya ka zo ɗauka na ne?
A'a ban taho ba, ina ganin ma sai dare zan zo na ɗauke ki. Am ya ƙarin haƙuri.
Da godiya, ga mu nan ma yanzu za mu je kwaso sauran kayanta.
Ok to shikenan sai kun dawo. Da daddare zan zo na ɗauke ki.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Kin ga anti mu tafi kawai kar wani ma ya zo ya tsaye da mu.
Sai kun dawo, Allah ya muku albarka. Allah ya tsare.
Amin.
Labahani, yaran da suka faɗi wannan magana har Abdallah ya faɗi, ƙawayen Asma'u ne?
Na Hajiya. Eh, ƙawayenta ne.
To kai me ka fahimta akan abin da suka faɗa? Saboda na tabbatar da cewa Asma'u ba ta da wata matsala.
Haka ne. To tunda an yi haka, Hajiya, ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Maganar gaskiya, Asma'u ba ta jin magana. Domin Abdallah ya zo ya same ni akan cewar yana so ya sake ta, na hana shi.
Saki?
Eh, ƙwarai.
To me ce masa zai sake ta?
Akan dai wannan ƙawayen nata ne. Kuma kin ga ta mutu ta bar duniya, still a kansa ake ci gaba da samun matsala.
Me haka? Me haka? Wani irin rashin mutunci ne wannan? Za ku zo ku sa kiɗa kuna tiƙa rawar iskanci a gaban 'ya'yana. Ke kuma kina cikin su ma kina kallo ake wannan abin.
Kai kuma ka rasa inda zaka zo kaka ci min mutunci sai a gaban ƙawaye na ba? To wallahi ba zan ɗauki wannan tozarcin ba, ba zai yiwu ba.
Mutunci?
Wana.
Tala wuta! Get out! Tozarci ke magana? Tozarci? Ai wannan abin da kika yi shine tozarci. Ni tozarta ne kika yi. Ki shigo min da wasu ƙattun mata 'yan iska ku zo kuna rawa a gaban 'ya'yana?
Ai ko wallahi wallahi ba za ta saba ba Abdallah. Ba zan ɗauki wannan tozarcin da kake mun wallahi ba zan jure ba, ko yaushe kai ka rinka wulaƙanta ni kenan.
Ni ke gaya haka?
Ƙwarai kwa na faɗa maka, idan ka jawo shi ka sake ni malam.
Ban da lokacin da zan tsaya da matar da za ta raina ni ta riƙa faɗa min irin wannan munanan kalaman ko matata, wallahi baki isa ba. Tafi gidanku, ba kya tsoron Allah.
Kai ma kazalika baka tsoron Allah. Dan kaga Allah ya mallaka maka komai a hannunka shikenan kai ne babba sai ka rinka yin abin da ka ga dama, to wallahi ba za ta sabu ba. Ehe, kuma gidanmu da kace in tafi wallahi ba inda zan je, dama zama daram.
Wallahi sai kin tafi. In dai ba da ke maka gina gidan nan ba sai kin tafi.
To mu zuba Ai akwai ƴaƴana.
fito in same ki ki gani.
Tunda an wa'azantu bai kamata a zautu, duniya wani shantu mai.
Abdullah. Abdullah. Me yake faruwa ne?
Labani. Gaskiya. Gaskiya zan haƙura da Asma'u. Saboda na gaji da abin da take mu. Sakinta kawai zan yi huta.
Haba, haba Abdullah. A kama bar wannan maganar. Ya matar da kuka tara 'ya'ya da ita, ka dinga magana za ka rabu da ita. Kuma idan ka rabu da ita wata fa matar za ka aure kuma ba lallai ta riƙe maka 'ya'yanka ba.
Hawaki ta 'ya'ya an riga an haife su. Sai in kwashe su in kai wani gurin. Ka san me yarinyar nan take min ne? Yarinyar nan wai nake faɗa ta faɗa? Wai ni take cewa ban isa ba a gaban ƙawayenta a cikin gidana. Ni ban tsammanin haka take ba wallahi.
To amma koma dai yaya ne Abdallah, ba fa ka da inda zaka kai 'ya'yanka da kake maganar wani wajen sai dai ka kai su wajen Hajiya. Kuma Hajiya ka fi kowa sanin a yanzu ba abin da take buƙata illa hutu. Ta gama renanka kuma yanzu ka kai mata wasu yara? A haƙuri fa kawai za ka yi. Gaskiya.
To ya zan yi?
Haƙuri.
Haƙuri. Haƙuri.
Ne da abin da ya kamata ka yi. Inda an riga an haɗu, an gama an kuma zama ɗaya.
Kai.
Wato yanzu duk wahalar da Abdallah yake yi da Asma'u shine take wahalar da shi haka?
Ƙwarai kuwa Hajiya, don wallahi a dalilin abin da take masa nema har ya kamu da hawan jini.
Hawan jini? Abdallah nawa?
Ai saboda maganar ma da suka gaya masa ne jinin nasa ne ya hau ya faɗi.
To, ɗazu ma yake faɗa min cewa a cikin yaran wai akwai wanda ba nasa ba.
Eh, haka suka ce 'yan matan.
To yanzu wace hanya kake ganin ya kamata mu bi saboda mu tabbatar da gaskiyar wannan magana?
To, Hajiya, hanya ɗaya ce dai. A ci gaba da bin matan nan a hankali har a gano wannan maganar. Amma kuma Hajiya, duk abin da za a yi kada Abdallah ya san wannan maganar.
Ai ba zai sani ba, ba za a taɓa sanar da shi wannan maganar ba. Kai dai abin da nake so da kai, duk yanda za ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi bincike, ka tabbatar mana da abin da yake tafiya.
Insha Allahu Hajiya, za a yi bincike kuma za a bi a hankali za a gano. Ni zan koma.
To shikenan.
To sai an jima.
Aha, Allah ya tsare.
Amin amin.
Zuciya da bukatu zarmiya kuma ta zanzana. Wannan hukunci kenan rabuwar mai so mai ƙauna. Zaman ɗan marina ba zama bisa adalci ba.
Kinga, ina ganin nan ne gidan.
To mu shiga mana.
A'a. Ni fa ina tsoron mu shiga su mana mummunan fahimta.
Anti kenan. Wai tsoron su kike ji ko me? Ni fa kinga wallahi bana tsoron ta mutu ko ta rai. Idan sun bi mu ta lallami mu bi su, idan sun zo da rashin mutunci mu ma mun iya.
Ba batun rashin mutunci ba. Kin ga mun yi wa Umma alƙawarin ba za mu zo mu yi hayaniya ko mu tara mutane ba.
To ai ni ba hayaniya muka zo yi ba, ni dai idan suka bi mu ta lallami mu bi su, in suka mana wulakanci ni ma zan musu gaskiya.
Mu je.
Da kaifi duka babu ruwansu da ƙarfi, gobe ba ta da nisa. Mi abin da ya dace da mu mana tun yau.
Maryam ki fito mu tafi mana, wallahi ni ke kin cika Ni sai in fasa fitan ma wallahi.
Gani nan, gani nan.
Tun ɗazu ki fito mu tafi kuma kina tsaye. Mu je.
Maryam, zuwa muka yi mu ji maganar da kuka faɗa ɗazu gaskiya ne ko kuma ƙarya ce nan?
Wallahi ba ni na faɗa ba, ga wasu ta faɗa nan ku tambaye ta.
Yo ai ba sai an tambaye ni ba, gaskiya na faɗa.
Haba baiwar Allah, haba. Anta Asma'u fa da kike gani musulma ce yar uwarki musulma. Sannan kuma ta rasu, kuma kar ki manta inda ta je gabaki ɗayan mu sai mun je. Ko babu komi tare kuka yi rayuwa da ita. Ko da a ce da gaske ne duk wannan maganganun da kike faɗa gaskiya ne, menene idan kin rufa mata asiri?
To ni ina ruwana da ita. Dama can shiga sabgarta nake yi, ko abin da na faɗa ne ba a yi ba.
Haba Farida, kin faɗi maganar nan a can gudu, yanzu ma kina son ki ƙara faɗan magana.
Wallahi ba zan sauya magana ta ba.
Ke wai a tunaninki tsoron ki ake ji?
Ya isa kin ga tsaya, dawo. Mu ba rigima ya kawo mu ba, ba tashin hankali muka zo yi ba. Dama zuwa muka yi mu tambaya mu ji menene yake faruwa saboda babu daɗi a ce mutum mamaci sai da ta rasu kana ku ta bulbulo da wasu maganganu iri-iri. Ba tashin hankali ya kawo mu ba ke kuma.
Ai ba su ga abin da ya same mu ba suke jifa mu da manya-manyan maganganu.
Ku yi haƙuri Halimatu, ni ma ba haka na so ba.
To wai idan na faɗa me za a yi min ne? Ni ina jin tsoron wani ne? Ko kuma abin da na faɗa ne ba a yi ba? Ku je ku bincika ku ji. Akwai wanda yake fita yawo da Asma'u. Sanadiyar sama ta rasa ranta.
Farida, wannan wace irin magana kike faɗe ne?
Kin ga, banni in faɗa musu don ko ban faɗa musu ba sai sun ji.
Kamar ya, to wane ne saurayin kenan?
Wannan ne kuma ba za ku ji a bakina ba.
Ai cewa nai ku je ku bincika ku je.
Ni da gaskiya ban san wannan maganganun ba. Duk abin da take gaya muku ƙarya ne.
Ƙarya nake yi? Maryam, ni zaki ƙaryata? Kenan kina nufin abin da na faɗa ba gaskiya ba ne ba?
Gaskiya Farida, abin da ke ba kya kyautawa wallahi.
Okay, to na faɗa. Duk abin da suka ga dama su yi. Kuma duk inda aka kai ni, ni zan iya maimaita abin da ya faru saboda gaskiya ne, ba ƙarya ba ne.
Don Allah ku yi haƙuri.
Su yi haƙuri? Kar Allah ya sa ku yi haƙurin. Ku yi duk abin da kuka ga dama.
Wai ke Farida, me yake damun ki ne wai?
Maryam, kar mu yi haka da ke. Kar mu fara haka da ke, ba na so. Ki banni in faɗa musu abin da ya faru. Ha? Ke kin cika tsoro wallahi, ni shi yasa wata ran ma ni haɗa sabga da ke kwata-kwata ba so nake yi ba.
A'a, ya isa, ya isa, ya isa.
Ki banni in koya wannan katuwar banzan hankali.
Ya isa. Ya isa, ya isa.
Ha?
Ya isa.
Wai me hakan ne? Komai nata ku ne nan, ba ta wani nuna bambanci tsakaninmu da ku, kuma yanzu ta mutu ta bar duniya ku je kuna gaya mijinta wai a hotel ta rasu bayan sun yi waya da ita kuma ya dawo ya same ta a cikin gidan.
Yo ke in an ce tone-tonen za a yi, har uwar ta kuma ba za ta tsira ba. Mara kunya banza, mara kunyan wofi ne, ya fi ki rashin kunya wallahi. Yanzu ɗauke ki da mari wallahi in tattaka ki.
Haba Farida, wannan wani irin abu ne? Ya za ki dinga biyo karamar yarinya kina gaya mata irin waɗannan maganganun? Kin faɗi abin da ya hana mu bacci, yanzu kuma za ki sake faɗan abin da zai hana mu cin abinci? Wannan wani irin rayuwa ce?
An faɗa ɗin, ki banni kawai in faɗa musu gaskiya. Dole ne in faɗa musu gaskiya. To me za su yi? An yi ne dole kuma sai na gaya musu.
Ya kamata dama ki faɗi gaskiya. Dama ita muke son ji kuma ku nake nema.
Ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha.
Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace ko mun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Afu cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina. Darasi na farko, kawai a kara mutunci yafi rayuwa da kunci. Amma kwa dole a jure zafi, tsini da kaifi, duka babu ruwansu da ƙarfi, gobe ba ta da nisa. Mi abin da ya dace da mu mana tun yau, mu tsarkake zuciyar mu fatin yau.
Gyara rayuwar mutum yau. Ga wuri.